بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a kafafen sada zumunta ƙarƙashin wannan feji namu mai suna Ɗaliban Arewa Ayyu, ma'ana ɗalibai masu karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina. Muna ƙara muku maraba da barka da haɗuwa a wannan shiri namu na Bankwana da Gwani, wanda shiri ne da yake kawo muku wasu daga cikin fitulu wa'anda suka yi fice har suka kai ga kammala karatunsu a wannan jami'a mai albarka, Jami'atul Islamiyya, a ko mataki na digiri ko har suka haɗa da masters, har ma ga wanda suka haɗa baki ɗaya guda uku suka kai ga PhD. A yau ma kamar yadda kuke gani ina tare da ɗaya daga cikin manyan yayunmu a wannan jami'a waɗanda suka yi karatu har zuwa mataki na ƙarshe. In Allah ya yarda za mu tattauna da shi kuma ƙarƙashin nukuɗoɗi da muka saba tattaunawa da baƙin namu, wanda shi ne za mu ji takaitaccen tarihin shi malam kafin a zo jami'a, da kuma tarihin yadda aka zauna da jami'a, da abokai da aka zauna da su, da malamai da aka tasiranta da su. Sai kuma mu saurari wasici da kuma shawarwari ga 'yan uwansa, ƙannensa da zai bari a cikin jami'a a dukkan marhaloli da muke da su a wannan jami'a. Sai kuma mu ji wasiyoyinsa ga ɗalibai masu neman jami'a, tare ma da dukkan sauran ɗaliban ilimi da masu ƙoƙarin yin da'awa a garuruwanmu baki ɗaya. Wannan dai su ne abubuwa da za mu tattauna tare da malam. Zan ba wa malam dama domin mu shiga kai tsaye cikin nukuta ta farko. Malam, muna maka maraba da zuwa wannan fili.
Masha Allah.
Yawwa. To malam, zan so yanzu a fara mana da ambatan suna da kuma abin da ya shafi gari da takaitaccen tarihi, abin da ya ɗauki suna ɗin da shekaran haihuwa da abin da ya yassaru, insha Allah ta'ala.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan guri mai albarka don mu tattauna kan wannan abu da 'yan uwa suke ganin zai iya ba da fa'ida ga wasu 'yan uwa. To muna fata Allah ya sa ya zama mai fa'ida gare mu farko, sannan ya zama yana da fa'ida ga sauran masu saurara. Abu na farko, sunana Abubakar Uzairu Abdulkarim. An haife ni a Maiduguri, jihar Borno, shekara ta 1984, 6 ga watan 11, 6 ga watan 11, shekara ta 1984, wanda ya daidai da 12 ga watan Safar, shekara ta 1405 na hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine a taƙaice tarihin haifuwata. Takaitaccen tarihin karatuna kafin na zo jami'a. To, abu na farko dai, ina godiya ga Allah. Malamina na farko a wannan rayuwa shine mahaifina. Shine ya koyar da ni babbaƙu da farfaro. Alu an baki wauzal ba alu baƙi lallan haƙuri. Wannan mahaifina ya fara koya min, na iya shi, ya zo aka zo wasalli ya koyar da ni. Na fara karatun Ƙur'ani a gurin shi, Fatiha, Nasi da sauransu, har zuwa amma, har zuwa izu 2 a gurin mahaifina na yi wannan. Sannan ya ɗauke ni ya kai ni gurin wani malami abokin shi a Fizan, ana kiran shi Malam Musa, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rasuwa. Wannan malamin shine babban malami na da na yi karatu a gurin shi ina yaro, saboda shi ne ya haddatar da ni Alƙur'ani. A gurin shi na fara karatu tun daga mahaifina ya tsayar da ni daga amma ɗin nan. To ya kai ni gurin shi, shi kuma daga amman nan ya kama har na haddace Ƙur'ani. Bayan na haddace Ƙur'ani na ƙara maimaitawa. Bayan na maimaita, akwai abin da muke kiran shi satu a tsangaya, wato mutum ya rubuta Ƙur'ani da ka a allo. To na yi sau biyu a gurin wannan malami duka. Na ɗauko na uku, na yi daga Fatiha, daga Nasi zuwa Yusabbihu, Sai na jingina allo. Lokacin karatun ilimi na nizamiyya ya riga ya shiga raina sosai. Na ga ba zan iya ci gaba da karatun Ƙur'ani a wannan lokacin ba. Buƙata ta ta ilimi na nizamiyya, karatu da ake yi na zamani, yawwa, ya riga ya shiga zuciya ta yadda ba zan iya haɗawa biyu ba.
Musamman aka ga abokai suna zuwa,
Na ce kai, wannan ya isa haka, na dukufa akan karatun zamani. Zan zo in faɗi lokaci da hakan ya faru.
Wato malam, sai da aka yi haddan Qur'ani ta zauna sannan aka ma shiga ɓangaren nizamiyya.
Wannan haka yake.
Allahumma.
Sannan wannan ɓangaren abin da ya shafi Ƙur'ani kenan. Sai ilimi, wannan malamin da Allah ya ji kanshi, Malam Musa, shi ne karantar da ni karatun ilimi. Shi ya buɗe min ido a ilimi. Amma shi ne malamina na biyu ɓangaren ilimi.
Masha
Ɓangaren ilimi, mahaifiyata, Hafizahullah wa hafiza jami'a ummahatil almuslimin.
Allah. Amin ya rabbal Amin.
Wato ita ce malamata ta farko akan karatun ilimi.
Masha Allah.
Ya aka yi haka ya faru? Hakan ya faru ne na ina kamar shekara 10 a rayuwa, na yi wani zazzaɓi na typhoid mai tsananin gaske wanda ba a taɓa zaton ma zan rayu ba. To sai har abin ya kai ga na dawo gida, aka yi jinya ta a gida. To da na zo gida na yi jinya, abokanai na, sa'anni da muke makaranta tare, sai suka fara ɗaukan karatun ilimi. Akwai wani ɗan amminmu Sani, sai ya zo yana faɗa a gida, ai su wane sun fara karatun ilimi sun barka. Da na ɗan samu sauƙi, sai na ce tab, ai ba zai yiwu ba. To daman ina ganin mahaifiyata ana zuwa gurin ta ana ɗaukan ilimi.
Allah sarki.
Sai na ce ni ma zan fara.
Gaskiya ne.
Sai na fara ƙawa'idi. Ƙawa'idi na fara, aka fara, na fara har na yi nisa a cikin ƙawa'idi.
Shi ake
Kafin nan na warke na koma makaranta. To da na koma sai ya zamanto ɗalibai ɗan uwana, abokanai na, sa'annina, ashe zuƙu suke yi. Ma'ana ba haddace abin suke yi ba, kawai aka biya musu kawai sun bari a gurin. Ni kuma na tsaya an karantar da ni, na iya abin. Kuma da na je su sun kai su 10, littafi ɗaya ana faɗa, kowa yana faɗa yana riƙewa. Ni kuma da na je daga farko sai na fara ni kaɗai gurin malaminmu. Sai ya zamanto ni na riga na samu mabadi a gida.
Khalfiyya
Don haka da na zo duk karatun da za a mun daman na iya. Da aka zo gurin da aka na tsaya a gida, shi ma shi kenan sai na ɗaura a kan wannan gurin. Sai zamanto duk karatun da na yi a wannan lokacin ni na iya shi. Ina sauka, abokanai na da muke tare, ni na sauke na iya, su sun juyo ba su ma san me ma inda karatun ya dosa ba.
Ba.
Wallahi wannan daga cikin ni'imar da Allah ya mun a farkon karatuna.
Masha Allah.
To shi yasa yake da matuƙar muhimmanci iyaye su kula, musamman iyaye su kula, musamman yara suna ƙanana ɗin nan, iyaye su ba da gudunmawa gurin ilmantar da su. Wannan yana tasiri a rayuwar yara, yana tasiri sosai sosai. Da yawa za ku samu manyan malamai, sai ku ga waɗanda suka fara gina su sosai iyayensu ne. To wannan yana taimakawa gurin gina yaro a ilimi, bayan tarbiyya da ladabtar da shi da iyaye za su yi.
Gaskiya ne. Malam, a wannan gaba ɗin zan so na ce wa ƴan uwa masu sauraro, lalle kowa ya tanaji alƙalaminsa da zai na tadwini na fawaid, musamman daga wannan liqa'at da muke da su. Kuma ni ma har na yi abin da iqtinasin wata fa'ida a nan gaskiya. Musamman za ka ga yanzu masu da'awa da ɗaliban ilimi suna shagaltuwa sosai da na waje, sai ka ga lokacin sun ba da shi baki ɗaya a waje, amma 'ya'yansu ba su da lokacin karantar da su. Wanda kuma a siran malam kamar yadda ya mana, da kuma ta baya ma Malam Hamza da sauran Malam Ahmad, Allah ya saka musu da alkhairi, duk sun ba mu fa'ida cewa iyayensu ne suka fara karantar da su, wanda kuma wannan yana da asar, yana da asar a ce kai ka fara karantar da ɗanka.
Ba shakka.
To wannan yana da muhimmanci gaskiya sosai, zai zama asar ɗinsa ga malam nan ya fara ba mu shi, kuma mun gan shi ma a rayuwar malam.
Sosai kuwa. Sosai, wannan yana matuƙar muhimmanci.
Sosai kuwa.
Eh, to dai ina faɗa maka gurin wannan malami, don haka da na koma gurin wannan malami na ci gaba da karatun ƙawa'idi, sai na yi sauka biyu. Ahlari na yi mishi sauka biyu. Ishmawi na mishi sauka biyu.
Masha Allah.
Izziya na yi sauka ɗaya. Lokacin da na yi saukan Izziya ɗin nan sai ya yi daidai da me? Ya yi daidai da lokacin da na jingine allo. Eh, na wannan Duka waɗannan a cikin kwanakin da na yi a gurin wannan malami duka na yi su.
Wannan duk kafin shekara 10 ne, malam?
Ƙwarai kuwa.
A ina nufin
Shi wannan yana daga cikin abin da zan ƙara fahimtar da ƴan uwa. Malaman Ƙur'ani, Kada su dinga takaituwa kan karantar da Ƙur'ani ga ɗalibansu. Suna sa musu karatun ilimi. Idan karatun Ƙur'ani ya haɗu da ilimi, yakan ƙara mishi garɗi, nan da nan ɗalibi sai ga ya yi fice a duniyar ilimi. Sama da a ce Ƙur'ani kaɗai yayi bai haɗa da komai ba, sai ka ga in ya fara karatun ilimi abin ya zama mishi sabo, bai san komai a ciki ba. Da haka ina jan hankalin malaman Ƙur'ani su dinga haɗawa ɗalibansu da karatun ilimi. Ko da kaɗan kaɗan ne, kar su raina. Da kaɗan kaɗan ɗin nan zai rayu, zai ko da a ce za a ba yaro awa 6, awa 8 akan karatun Ƙur'ani, ilimi ko minti 10 a bashi, ko minti 15 a bashi, wannan minti 15 ɗin ya ishe shi ya gina mishi mustaqbalin shi.
Haka ne. Allah ya saka.
To wannan akan abin da ya shafi karatu na fiqihu.
Na'am.
Wannan malami nawa, Malam Musa, a nan gurin na tsaya a gurin shi.
Malam yana da wata inkiya ne ko saboda kila Fizan, eh.
Malam Musa Fizan. Eh, Malam Musa Fizan.
Gaskiya ne.
Eh, abin da zan iya faɗa kenan.
Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin, amin, Allah ya ji kanshi. Eh, sai kuma karatun nahawu. Shi ma dai malamin nan shine ginshiƙin karatuna na nahawu. Ya aka yi, wata rana muna zaune a ƙofar gida, yayana ya iya Larabci, ana kiran shi Mai Karatu, ya iya Larabci sosai. To wani abokin shi sai zo akan keke, sai na ga sun kaure da Larabci.
Allah akbar.
Sai na ce kai, na faɗa wa abokin da shi, ni ma ina son in koyi Larabci.
Gaskiya ne.
Ya zan yi in koya? Tun daga lokacin nan san Larabci ya shiga zuciyata na fitar hankali. Na je gurin shi, shi kuma da na je sai ya fara korar da ni i'rabi zalla kawai, ba abin da zai koya min shi i'rabi. Na ce ni ba wannan nake buƙata ba. Yace min da haka zan koya. Sai na kasa fahimtar shi gaskiya. Ni dai in je gurin wannan malamin, a ce min wane ya iya Larabci, sai in je gurin shi. Wani ya ce min bai da lokaci, in je gurin wancan, ce min sai dai in je ni gurin shi, kuma tsakanina da shi ba zan iya zuwa ba. Wasu daga cikin waɗanda na je gurin su, ko kuma in na ga wane yana Islamiyya, sai in je gurin shi in ce ka koya min Larabci. Shi ma sai mun fara, sai in ga kai bai iya ba, ba zan samu abin da nake buƙata ɗin ba. Ƙarshe sai na dawo gurin wannan malamin nawa.
Na farko.
Sai na ce A'a, ba shi ba, malamin na Qur'ani.
i'rabi. Malam Musa.
Malamin na Qur'ani. Nace malam, Larabci nake so koya. Wallahi malam sai da ya tsaya gum, ce to wannan yaron shi kuma, to shi ke, je ka so Ajurrumiya.
Allah akbar.
Ce Ajurrumiya, eh. Na tafi kasuwa, na je na so Ajurrumiya. Na zo ya fara koyar da ni Ajurrumiya. Sai na ji alhamdulillah, wannan shine buƙata ta, na fara samun abin da nake buƙata. Duk da dai ban samu haƙiƙin abin da nake buƙata ba, amma sai na ga na fara ɗaukan hanya.
Na'am. Masha Allah.
Ƙwarai kuwa. To ina yin Ajurrumiya, ina yi, akwai wani ɗalibi da yake zuwa gurin shi yake karatu, Alƙadi Uthman. Yana ɗaya daga cikin yanzu manyan alƙalai na Court of Appeal a Borno State.
Masha Allah.
Wannan bawan Allah yana karatu a El-Kanemi, kuma yana zuwa gurin malamin mu yana karatu na Qur'ani. Eh, sai na ga yana Larabci shi ma, sai na ce mishi ina son koyi Larabcin nan, ya zan yi in dinga magana? Magana nake so in dinga yi. Duk wannan abubuwan duka yawwa, Ban fara magana ba.
Gaskiya ne, duk nazariyat ne da sauransu. Ba ta
Sai ya ce mun je in so Bari Biba.
Shikenan.
Na je na so Bari Biba. Malamin nan, bawan Allah nan, shine ya fara koyar da ni tasrifat, yadda za ka yi magana. Da ya fara koyar da ni bai fi sati 2 ba, kawai sai na buɗe baki da fara magana.
An fara. Masha
Na ce to alhamdulillah, ya taɓa abin da nake so. To wannan bawan Allah yana bani lokaci in je har gidan shi, ɗakin shi, in je ya koyar da ni. Gaskiya shine wanda ya buɗe min, wato shine mabuɗi na na magana da harshen Larabci.
Masha Allah.
Eh, to wallahi gwargwadon iko waɗannan malaman, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi tasiri sosai gurin mabadi na karatuna.
Allah ya saka Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Mabadi na karatuna, yawwa.
Kowanne kuma Allah ya cika masa burinsa. Kusan malam, ɓangaren Larabcin an kai ga har an wakilci ɗaliban Najeriya, zan ce, a ɓangaren sha'irul jami'a, kuma jami'ar ma baki ɗaya an samu kyautuka da dama. Haka ɓangaren fiqhun ma malam yanzu ya zama cikakken dakta na fiqhu. Allah ya saka wa Malam Musa shi ma da alkhairi.
Amin.
Kuma abin nan ɓangaren Qur'ani ma kuma malam ya karanta sosai a haramin Madina wa ɗalibai an
Amin. A ban ban karanta a haramin Madina ba.
Ba an bu'ud ba ne wannan?
A haramin Madina, a dai anguwa ne haka.
Oh, makaranta, eh, na'am, masallaci bi ma'ana na unguwanni na wannan gari mai albarka na Madinatul Munawwara.
makarantu ne, Yawwa.
To malam, in ke ga a ɓangaren nizamiya ba mu taɓa shi sosai ba, kaman wata makaranta ce malam ya fara haka ɓangaren primary school da kuma secondary school kafin dai a kai ga kawowa nan?
Eh, ina da ɗan ƙarin bayani akan gaɓar baya akan abin da ya shafi karatu na zaure. Waɗannan malaman da na ambata maka, waɗannan duka yadda na faɗa maka, mabuɗi ne zuwa lokacin da zan dage da karatun nizamiya. To lokacin da na kai marhalan na bar gurin malamin nan namu, sai na lizimci ɗaya daga cikin manyan malamai da nan ke lissafa na yi karatu gurinsu, wanda na lizimce shi kamar shekara 5 zuwa 6. Na lizimci halkar shi ta ilimi a tsawon wannan kwanakin, tun daga ƙarshen lokacin karatu na a gurin Malam Musa, wanda na ga yanzu ina buƙatar fita gurin wasu malaman in ƙara karatu, shine Malam Kacalla. Malam Kacalla Hausari. Eh, Malam Kacalla na Hausari, eh, sananne ne. Yana nan, hafizahullah. To a gurin shi na yi galibin karatun da na fi jin su a jikina na fiƙihu, banda wancan inda na tsaya a wancan gurin. Abin da ya shafi risala, abin da ya shafi askari, wanda ya shafi ashalul masalik, waɗannan duka na karanta a gurin shi, da irin su Ibn Ashir, irin su Ibn Rushd, littattafai na Maliki irin su Qurtubi. Wato lokacin da nake zuwa gurin shi, duk littafin da ake karantawa a makarantar ina da nuska.
Masha Allah. Wanda ma ba naka ba.
Ba nawa ba, dama ban takaito akan karatuna ba. Eh, sannan na karanta Aqrabul Masalik a gurin shi har kusa da ƙarshe, na sama da sulusai ne na littafin Aqrabul Masalik, wanda yake daidai da Muktasar, wanda yake kusa da Muktasar, wanda yanda ya ɗebo shi a cikin Muktasar. To shi ma a gurin shi na karanta wannan littafi har na kusa ƙarewa. Ban gama shi ba lokacin zuwa na jami'a ya taho, na taho jami'a, amma na kusan ƙara littafin, na yi sama da sulusai ne, biyu cikin uku na littafin, na wuce, na fi haka. To gaskiya wannan malamin, hafizahullah, daga cikin manyan da suke tasiri sosai a rayuwata ta ilimi. Bayan shi kuma akwai Malam Rabi'u, ƙanin Hamma Adama, yana nan shi ma ya zauna a Fizan, ya yi principal na High Islam a baya-baya ɗin nan lokacin mu, ɗaya daga cikin malaman dai makarantar haka. To ya karantar da ni sosai shi ma. Na yi karatun Bulugul Maram a gurin shi da wasu daga cikin hadisai. Eh, a gurin shi na yi waɗannan karatattukan. To lallai waɗannan, jazahumullahu khairan, sun yi tasiri sosai a tafiyata ta ilimi. Na'am. Sai tambayar da kai kan makaranta nizamiya. Yawwa, Azhar, Al-Azhar, Azhar Sharif shine makaranta da na fara ta sakandare.
Akwai fartana da far'i ne ko suna ce ta ce?
Azhar ita ce dai far'in Azhar da ka sani ta Misra.
Ta Misra.
Larabawa ne suke karantar da mu.
Na'am, masha Allah.
Larabawa ne suke zuwa bi'ithat ne daga A can cikin Maiduguri.
A nan cikin Maiduguri.
Su Azhar suna da makaranta guda huɗu a Najeriya. Ɗaya tana nan a Kano, ɗaya tana nan a Kano, ɗaya a Maiduguri, ana ji kamar a Maiduguri, akwai kuma a Ilori da Lagos ne ko ina ne a kudu, biyu a kudu, biyu a arewa. Far'in su, amma akwai cibiyar su babba a Kaduna. Eh, to dai wannan makarantar ta Maiduguri, Azhar, a nan ne na fara secondary school. Wannan makarantar. Lallai shi ma wannan dalilin shiga ta kwaɗayin Larabci. Na ji labarin ai ga makaranta nan da Larabawa ne masu ke karanta. Na ce alhamdulillah, ai an gama, an samu wannan. To dai yanzu ina daga cikin ɗalibai da suke karatu a Azhar tun daga aji 1 har zuwa aji 7 sakandare.
Lokacin ana aji 7.
A yauwa, aji 7 ne yauwa na yi har zuwa wannan.
Daga nan kuma sai?
Yauwa, na haɗa tare da High Islam. Na haɗa ta da High Islam. Na haɗa ta da High Islam. High Islam na gama 2006. Ita kuma Azhar na gama 2007. Na gama Azhar 2007.
Lokaci ne ya bambanta tsakanin su kenan?
Wato lokacin su bai bambanta ba, amma sai ya zamanto ita Azhar a shekaruna na farko, irin secondary 1, 2, 3, sai na mayar da hankali a kanta ita kaɗai na fi zuwa. Lokacin kuma da na zo irin form 1, form 2, form 3, shi kuma sai na mayar da hankali akan High Islam. Sai zamanto da result ɗin High Islam nake amfani.
Masha Allah.
Da result ɗin High Islam nake amfani. Azhar dai lokaci jifa jifa nake ɗan zuwa.
Wannan shine abin da ya faru.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi. To kafin nan, bayan Azahar, akwai makarantar da ake kiranta Hatcon Educational Center. Diploma ce akan harshen Larabci, diploma ce ta koyarwa a da Larabci ake yi. Malaman Sudan ne galibi suke karantarwa a gurin. To nan ma dai bayan na gama High Islam, ita ma na jona na yi karatun diploma. Ina gama ta, washe gari na fito Jami'a Islamiyya. Daga cikin taufiƙin da Allah ya mun, na gama ta kenan, mun gama jarrabawa kawai, muna gama jarrabawa wallahi kawai na fito. Komai na gama komai na banda kabul da muna jarrabawa da kabul din ya zo.
An samu kabul.
Yawwa, ina gamawa kawai komai ya zo, visa, ticket, menene, muka fita kawai shikenan har zuwa mamlaka.
Gaskiya ne. Kuma da Allah ya saka da alkhairi. Za mu dan waiwaye kaɗan a cikin wannan marahil, malam, da kai na karatu tsakanin na zaure da kuma nizami. Ka ji labarin jami'a a ƙarƙashin wannan, a cikin wannan lokacin, bi ma'ana wani lokaci ne ka fara jin labarin jami'a, kuma kaifa tawalladat ar-raghba, ya ka samar, ya aka haifar da kwaɗayin zuwa jami'a a cikin ranka? Wane ne ya yi maka zar'in wannan?
Wato Muna form 4 a High Islam.
ya dasa maka wannan?
Muna form 4 a High Islam, ɗaya daga cikin ɗalibai ya zo yana bayanin cewa za a fara daura a Imam Malik.
Masallaci ne ko?
Eh, makaranta ce babba a Maiduguri, kowa ya santa, Imam Malik. Ce za a fara daura a Imam Malik. Wannan daura ɗin ɗaliban jami'a ne suke yi. Ya zo yana bada bayani. A'a, sai na ce daura, ya ake wannan? Ai ɗaliban jami'a ne suke zuwa, waɗanda suka ci har ana kai su jami'a Islamiyya. Na ce to ni ma zan yi musharaka. Ina nan aji, na tafi can Imam Malik. Imam Malik rahim wannan hafizahullah, shehin mu a Sheikh Muhammad Mustafa Albarnawi, shi na je na samu. Ban iya Larabci ba a lokacin sosai, ba zan manta ba. Na je na same shi na ofis ɗin shi, nake ce mishi, sami'tu khabarar daura, uridu an akuna minhum. Nake faɗa, ba zan manta wannan Larabcin da na yi ba. Sai ce, masha Allah, turidu an tusharik. Yace na'am, uridu an usharik. Take sai gyara mun, hafizahullah. Haka muka yi da shi. Sai ya ce na'am, ya faɗa min inda zan je in yi interview. Na je. To a wannan dauran da muka yi, na ga yadda malamanmu ɗaliban jami'a suke karantarwa, suke Larabci. Na ce kaga fa abin da nake buƙata. Eh. To amma kar ka manta ina form 1, ina form 4 kai a High Islam. A lokacin nan ina ta kwaɗayin in wannan. Muka yi wannan dauran, shekara ta kewayo, muka ƙara, shekara ta kewayo. Ma'ana sai da na yi daura ina form 4, 5, 6.
Na'am. Ok, daurar ba guda ɗaya kai ba?
A'a, abin da nake nufi duk shekara sau ɗaya ake yi a yi.
Sau ɗaya ake yi.
Tun daga lokacin ban ƙara fashi ba.
Na'am, a daurar.
A dauran.
Masha
Kuma duk shekara ana karɓan takardun ɗalibai da suka yi ƙoƙari suka zo mumtaz, a kai ta aika takardun su.
Kai kuma baka da takardu?
Ni ban da takardu, ba ni da takardu.
Gaskiya ne.
Yawwa, don haka ko na bayar ba fa'ida, tunda dole sai mai sakandare suke karɓa.
Lalle sosai.
Yawwa, to don haka a wannan lokacin na yi ta musharakan daura, kuma alhamdulillah a ƙarancin ilimi na, ƙarancin shekaru na a wannan lokacin, duk lokacin da aka yi sai na fito a cikin mumtazu.
Masha Allah.
Ƙwarai ko, cikin al'ashrul awa'il a wannan lokacin. Gashi nan ban daɗe ma da harshen Larabcin ya wannan ba, amma saboda ragba da kwaɗayin abin, sai kaga abin wato ana samun ci gaba. Yawwa, don a wannan lokacin akwai musabaƙoƙi da suke sa mana a daura na tashji'i.
Na'am, ai hifdhul
Yawwa, hifzul mutun da sauransu. To gaskiya na sha haddace wannan in karɓi kyaututtuka a kai, ko kuma a ce a rubuta waƙa, shi ma in rubuta in samu kyauta a kai. Alhamdulillah, tun a wannan lokacin dai gaskiya Allah ya taimaka an samu wannan dacewa.
To malam, samun qabul ta hanyar wannan daura ɗin ce ko kuma ta hanyar ka zo kai muƙabala ne? Wata hanya dai aka samu qabul?
Lallai ɗalibai da suka yi karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina waɗanda suke jihar Borno suna da matuƙar falala mai girma a kaina. Ta sababin wannan daura Allah ya bani jami'a. Kuma Samun jami'a na abin zai baka mamaki. A wannan lokacin, mu lokacin da muka fara dauran, ina jin shine lokacin farko farko da suka fara bayan yankewar zuwan Larabawa. Bayan yankewar zuwan Larabawa, ina ganin muna daga cikin na farko farko da suka fara wannan dauran. Domin shekarun da na yi, na ɗaya da na yi daura, na biyu da na uku, duka ba a ɗauki ɗalibi ko ɗaya ta wannan daurar ba. Shekara ta huɗu shine aka ɗauki Muhammad Kyari, Dr. Muhammad Kyari da Abubakar ibn Abubakar Ismail Kabor rahimahullah, Allah ya ji kanshi. Aka ɗauke su su biyu. Tare da su muka yi daura ta uku, kafin ta huɗu sunan su ya fito. Mu kuma muka yi ta huɗu. Mu da muka yi na huɗu a wannan lokacin, Allah ya kiyaye, ko in ce hafizahullah, Sheikh Dr. Muhammad Abubakar Alhaji Abubakar Alhaji.
Alhaji.
Ya tara mu, karɓi takardunmu, waɗanda suka yi mumtaz da waɗanda suka yi jayyid jiddan. Ya haɗa takardunmu. Lokacin nan ina iya tuna ban ma haɗa wasu takardun nawa ba. Wannan ɗin ma kawai haka dai na nemi wani ɗan zarf, wato envelope, na sa. Ni ina ganin ina daga cikin waɗanda ban kai a ɗauke su a jami'a ba. Na bayar. Yadda na samu labari, ba shi ya faɗa min ba, na samu labari da ya zo mamlaka da takardun nan, sai ya tsaya ya farzo su, ya duba waɗanne ɗalibai ne suka cika sharaɗan ƙabul a jami'a. Kuma a wannan shekaran sai aka yi dace, Sheikh Zarban rahimahullah ya ba su dama su je su yi daura, su zaɓo mutane biyar a ciki, kowace state ta kawo mutum biyar, a cikin biyar ɗin jami'a za su ɗauki mutum ɗaya. Da ya gama tace wannan takardun, sai na shiga cikin mutane biyar da yake ganin sun cika sharaɗan kabuli a jami'a. Ya ƙaddamar da takarduna a jami'a. Jami'a kuma a cikin biyar ɗin da ta ɗauke ni.
Allahu akbar. Masha Allah. Wannan a shekara ta?
Wannan ya faru shekara ta 2008.
2008.
Ma'ana 2007 hakan ya faru, bayan na samu sakandare da shekara ɗaya. Dauran da aka yi bayan na samu shahada ta sakandare.
Sakandare, eh.
To kuma kafin shekara ta zagayo sai aka karɓe ni.
Masha Allah. Allahumma barik.
Eh, sai aka karɓe ni a jami'a. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin. Allahumma amin. To, wato malam, a shekara ta 2008 Allah ya azurta ka da jami'a. Kuma a shekarar kuka zo?
Ƙwarai kuwa. A shekarar muka zo.
Masha Allah.
Yadda aka yi kwa na samu labari, baka tambaye ni ba.
Eh, na'am, musamman lokacin kaga damfara suna kamar ake ko
Habba malam. Ina kwance a gida, na dawo daga can wani guri, na gaji, na zo na kwanta ina hutawa. Kawai wani abokina wanda muka yi karatu gurin Malam Musa tare, yana nan a Damaturu, Malam Siraj. Kwanan nan ya gama masters ɗin shi. Kawai ya zo gidanmu, ya ce, "Kana ina? Ana ta neman ka a gari, ka samu jami'a." Kawai na zabura. Na ce, "Ni?" Aka ce, "Eh." Na ce, "Kai, ba ni ba ne." Ya ce, "A'a, kai ne ba." Aka ce, "Uzairu fa." Na ce, "To, ni ne in samu jami'a? Ina ganin ban kai in samu jami'a ba." Kawai da wannan ba takarduna ne. Sai ya ce mu je gurin Muhammad Kyari. Muka je gurin Muhammad Kyari, sai ya ce an ce akwai wani suna mai something Uzairu, ba a san ko waye ba, ga lambar Doktor Muhammad Alhaji Abubakar, ka buga mishi. Ina cewa doktor, al-ustadu doktor, da wani lokaci an saba da doktor ɗin. Yawa, shi ne. Ya ce ga lambar shi nan, ka buga mishi. Na buga mishi. Ya ce mun to yanzu shi ba a cikin jami'a yake ba, in yi haƙuri, gobe zai shiga jami'a ya je ya duba mu. Ka ban taɓa ganin ranar da ta yi tsawo irin wannan ba.
Eh, sosai.
Ina so a tabbatar min ni ne ko ba ni ba ne.
Gaskiya ne.
Malam, washe gari ku na buga mishi waya. Ya ce mun, "Me sunanka?" Na ce, "Abubakar Uzairu Abdulkarim." Ce, "Ka samu jami'a."
Allahu akbar.
Mai matuƙar farin ciki da godiya.
Gaskiya ne.
Na tafi gida.
Ai lahaza ce wanda
Ina zuwa gida aka yi dace, kusan dukkan mutanen gida suna zaune kusan magariba. Na zo na ce musu ga albishir.
Kafin na faɗa muku, kowa wa Annabi salati.
Allahu akbar. Za a je garin manzo sai aka buɗe
Da salati aka yi.
Bishara ta yi.
Nace ku ƙara.
Allah.
Suka ƙara. Me za ka faɗa? Nace na samu jami'ar musulunci. Aka yi kabbara gidan Mahaifiyata a wannan lokacin tana ɗan fama da ciwon zuciya, ba a san lokacin da ya warware ba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda ni lokacin ina ta ƙoƙarin, ana ta ƙoƙarin, tana ta ƙoƙarin in zo in je Misra ko jami'a Islamiyya ita a ranta. Ni kuma ina ganin ban kai in zo jami'a ba, sai dai Nijar. Akwai jami'a Islamiyya ta Nijar. Ta Nijar, yawwa. Na ce ni can zan je, nan ai ba iri na ba ne ba.
Allahu akbar.
Ita kuma ina tana cewa ita can take so in je. Mun yi interview na zuwa Misir ni da abokanai na, mutum biyu daga cikin su har an karɓe su, sauran kuma akan ka za su shiri su je can.
Masha Allah.
Wallahi kawai sai ga kabul ɗina. Duka sai da na za su tafiya, waɗanda za su je Misira, kafin su tafi ni sai da na zo Madina.
Allah akbar.
Wannan ya nuna maka yadda kabuli a jami'a in ka samu to ba mai karɓar shi.
Babu.
Lokacin da na samu kabul, tsoro nake ji, ina ɗan talaka, karfa wani karfa a cire sunana.
Subhanallah.
Wani daga cikin malamanmu, Allah ya ji kanshi, ana kiran shi Sheikh Usman, ɗaya daga cikin masu jawa Sheikh Muhammad Mustapha Baki, ya rasu, yana alƙalanci, alƙali ne daga baya Allah ya mishi rasuwa. Ya ce min, kai, idan ka samu kabul a jami'a ba wanda ya isa ya hana ka zuwa.
Babu.
Ya ce babu. Shi ya kwantar min da hankali. In ba ka a tsorace nake gani nake kamar ba zan zo ba, kamar za a yi walawala a Najeriya. Aka ce min ina babu wani da zai iya rushe wannan kabul din.
Allah ya saka da
Wallahi malam, alhamdulillah.
To alhamdulillah malam, yanzu ka samu jami'a kuma yawanci a ko ɓangaren ijra'at ko kuma a cikin jirgi ana haɗuwa da wanda za su zo su zama zumala na karatu. Malam ya iya tunawa waɗanda suka zo jami'a tare?
Sosai kuwa malam.
A cikin jirgi guda, ka san su ma a nan ba a manta su.
Waɗannan suna da yawa waɗanda dai umuman wato akwai ɗan abin da ya faru kaɗan wanda ‘yan kaɗan ne ya faru da su a cikin mu, kamar mutum biyar zuwa takwas haka. Mu da muka samu kabul a lokacin mu mun kai mu 47. Mu 47. Mutanen arewa kaɗai mutum kamar 30, ɗan kudu kuma mutum 17 a lokacin mu. Bayan mun gama ijra'at ɗinmu mun zo Kano, akwai takarda da akwai sunayen mu da ticket number mu da wannan. Ni ban san ma ta inda aka yi aka wannan ba, ta inda aka yi aka samu ba. Mun haɗu gurin ijra'at da irin su Muhammad wannan Nura Numan. Nura Numan yana nan a Adamawa, da irin su Jalil yana nan, muna nan tare da shi har yanzu a Madina. Bayarabe ne, muna nan tare da shi, da wasu daga cikin ƴan uwa irin su Shu'aibu Salih. Yawwa, Shu'aibu Salihu Zaria.
Zaria, eh.
Yawwa, a gurin ijra'at duk mun haɗu da su. To da aka zo airport sai wasu manyan mutane suka zo bayan wasu sun karɓi, wasu suna kan layi. Wallahi sai aka ba da tiket ɗin wasu daga cikinmu a wannan jirgin. Haka su tiket ɗinsu ba su samu ba, kamar mutum biyar zuwa takwas ba, na ban iya haddadewa ba. So aka ce musu sai gobe za su tashi, saboda su manyan mutane sun zo suna buƙatan shiga wannan jirgin. To galibinmu a wannan jirgin muka zo. Ban san su waye suka wannan abin ya faru da su ba, amma kaɗan ne a cikinmu. Amma cikin waɗanda muka zo, kaga kamar daga cikin wasu jihohi dai in faɗa maka, a Kano akwai abokina Ismail Abdulsalam, ƙanin Baban Gwale.
Masha Allah. Malam Baban Gwale.
Yawwa. Akwai Bilyamin. Akwai Usman, yana nan a Abuja, Sheikh Usman. Yana da masallaci a Abuja da nake samun bayani. Da kuma akwai Muhammad Shahid, waɗannan daga Kano. Akwai kuma waɗanda muka zo daga Borno. Akwai Muhammad Yusuf wanda ake kiran shi Bakura. Ba Muhammad Yusuf wancan ba, Bakura.
Bakura.
Yawwa, akwai Muhammad Jidda Tom. Yawwa, sai kuma a Kaduna kamar shi Malam Shu'aibu Salihu Zaria, da kuma babban abokina Abdulaziz Tahir.
Abdulaziz, eh.
Abdulaziz Tahir.
Yayan Malam Abdulkarim.
Yawwa, ya Malam Abdulkarim. A rayuwa ta jami'a da shi da Bakura ɗin nan su ne a lokacin kulliya ba ma rabuwa.
Duk inda ga ɗaya zaka ga ɗaya.
Masha Allah.
Tare da su muka yi karatukan mu da yawa, muka yi abubuwan mu da yawa, muna nan tare a wahida kusa da juna.
Lalle.
Eh. Yawwa, waɗannan suna daga cikin waɗanda muka zo jami'a tare. A Bauchi kuma akwai irin su Suleiman Sarkina, yanzu alƙali ne.
Eh, lalle sosai.
Yawwa, akwai su Shifu Abdullahi da kuma akwai Saminu daga Azare, amma shi ya ɗan samu ɗan matsala bayan mun gama ijra'at ɗinmu. Yawwa, daga baya dai ya zo ya ci gaba ya ƙare jami'an shi. Yawwa, kamar a misali wani state, kamar a Adamawa na ambata maka Nura Numan, akwai kuma Hamza Abdulkarim mai jawa wannan Mukhtar baki,
Malam
Malam Abubakar Mukhtar mai ja mishi baki, Hamza.
Lalle.
Yawwa, Hamza Abdulkarim. Akwai kuma Yasar Muhammad, shi ma, su ma waɗannan duka daga Adamawa suke. Akwai daga Taraba, akwai Shu'aibu Sani. Malam Shu'aibu Sani, shi ma tare muka zo jami'a. Akwai daga Kebbi, akwai Sarumi.
Masha Allah.
Yawwa, akwai Sarumi. Daga Sokoto kuma akwai Mubarak.
Eh, Malam Mubarak.
Dr. Mubarak. A lokacin Mubarak shine ya shiga ma'ahad, amma Allah da ikonsa sai da ya riga mu gama doktora.
Gashi na an yi shekara a gida.
Mubarak ya yi ma'ahad shekara ɗaya, amma duk da haka Allah ya mishi wani taufiki ya gama jami'an nan da wuri, ƙwarai kuwa, iktisad. Yawa, waɗannan daga cikin dai yan state da zan iya ambata maka, inda zan iya faɗan state haka zan iya tuna wasu daga ciki. Waɗannan dai wasu ne daga cikin waɗanda muka zo jami'a tare. A cikin Yarbawa kuma akwai irin su Sa'adallah.
Su Jalil.
Ya, wasu Jalil da na faɗa, da su Ayobami, Yaqub Ayobami, wanda muka yi wannan tare, Ittihadul Am lokacin, yawwa, da wasu daga cikinsu.
Allah ya saka.
Amin ya rabbi.
Malam, ya ka samu Madina, farkon saukowarka a garin manzon Allah? Haka nan jami'a ta musulunci, farkon shigowarta bayan da kana jin labarinta, kana sha'awan waɗanda suka yi karatu a ciki. To yau ga ka ka zo za ka zama ɗan wannan jami'a. Ya ka samu kanka a irin wannan, wani shu'uri ne in tabaka wa
Wato malam, da aka ɗauko mu daga matar na Madina, airport na Madina, a motar jami'a aka kawo mu gurin istiƙbalin ɗalibai. Ɗalibai na Najeriya da yawa suka zo taron mu.
Allah.
Lallai taron ɗalibai a irin wannan lokacin yana da tasiri. Ka ga ƴan uwanka suna maraba da kai. Za mun ji farin ciki fiye da kake tsammani. Daga cikin abin da ya ƙara mana farin ciki na yadda muka ga ƴan uwanmu suna son mu, suna tarban mu, suna mana sannu da zuwa. Wani ya ɗauke mu ya kai mu ɗakin shi, ya dafa abinci ya ba mu. Muka ce kai, masha Allah, haka da mun ƴan uwantaka take a jami'a. Abin lokacin sai Malam Abubakar Hamza, Doktor Abubakar Hamza na Bauchi, yana daga cikin a'ban lajina tanfidiyya na Arewa. Ya ɗauke mu hidima a wannan abubuwa dai lokacin wannan Dr. Ibrahim Rijiyar Lemu shine shugaban ittihadi. To gaskiya mun ga inaya da kulawa da damuwa da lamarinmu sosai. Don haka muna cikin farin ciki sosai da kuma kasancewarmu a wannan jami'a. Shi yasa ni lokacin da na gani a jami'a gaba ɗaya ni kaman ba ni ba ne. Yanzu ni ne zan iya samun kaful a jami'a, yanzu ni ne zan zama ɗalibin jami'a. Shi yasa na yi ta tambaya lokacin da na zo, wai ya zan gode wa ni'imar nan? Kawai ji nake ta mun girma ni'imar nan, wanda har yau banda ni'imar musulunci ba na shu'urin wata ni'ima irin ta. Wato lokacin nan tambaya na dinga yi, wai ya zan gode wa ni'imar nan, wa zan gode wa ni'imar nan? Yana daga cikin wanda suke ta bani amsa, Sheikh Kabor rahimahullah, Allah ya ji kanshi, ya ce ka dage kan abin da ya kawo ka, shine gode wa ni'ima. Ya yi ta faɗa min wannan magana, ka dage kan abin da ya kawo ka, shine ka gode wa Allah. To dai muna ta ƙoƙari, amma dai Allahu musta'an.
Allah ya saka da alkhairi, malam. Lalle malam kana daga cikin ɗalibai masu himma wanda ake ta abin nan buga misali da su, kowa wa'anda suke aqran da ma wa'anda suke bayan ku irin mu da sauran mu, dukkan mu shuhada ne akan haka. Allah kuma ya ƙara hakan, ya ƙara albarka. Malam, da aka zo jami'a bayan an iso an gama ijra'at, ka tafi kulliya kai tsaye.
Na'am.
Kulliyatu shari'a.
Ƙwarai kuwa.
Malam, dama kana da ragaba na kulliyatin shari'a ne ko sai da ka zo nan tawalladat ragaba?
Tun ina gida da na samu ƙabul sai na fara nazari, to yanzu in zo wace kulliya zan yi? Idan na duba sai in ga na yi karatun fiƙihu a gurin malamai, yana da kyau in ƙara ƙarfafan shi. In na duba sai in ga na yi karatun lugha, ban ambata maka ba malam, shi wannan malamin da na ambata maka, Malam Kacalla, a gurin shi na yi karatun lugha mai yawa, daga ciki har Maqamatul Hariri na karanta a gurin shi.
Bil idafati ila
Eh, akan fiqihu ba?
Na'am.
Idafatan akan fiqihu.
Na'am.
Eh, har Maqamatul Hariri da kutubul lugha da yawa, har su shu'ara'ul jahiliya ɗin nan ban kammala ba, na dai yi wasu daga ciki, amma makama abin da ya rage min ɗan kaɗan ne, ban kammala ba.
Masha Allah.
Shi ma duk lokacin tafiya ya taso zuwa jami'a.
Masha Allah.
Ƙwarai kuwa. To sai zamanto na yi karatun lugha kuma na yi karatun Ƙur'ani gwargwadon iko, sai nake ta nazari tsakanin waɗannan kulliya ɗin guda uku, wacce zan yi. Da na iso jami'a, Allah da ikon sai na ga kulliyatu shari'a lokacin tana sabuwar kulliya.
An gina wannan sabon mabna ɗin?
Eh mana, mu ina ga cikin da muka fara karatu a ciki. A kaf jami'a ita ce sabuwar kulliya. Kuma gashi baki da san Larabawa, musamman waɗanda bai wannan ba. Sai na ga kawai nan ga wannan hakikanin abin da yake faruwa yake faɗa maka. Sai na ga kai, fiqhun nan tunda ina da asas a kan shi, to ya kamata in zo in ɗaura a nan.
Gaskiya ne.
Eh, wannan abubuwan suka ja hankali na, na ce bari in zo in wannan.
Kuma sai ya zama tun da kaga muqarana ake da sauransu.
Ƙwarai kuwa, sai ya zamanto bayan na shiga kulliya, kasancewa ta ina da ido a luga, nakan bi rihilat ɗin kulliyatul luga, in bi su rihila da ake na jami'a da ana yi da yawa. Yanzu ina jin kamar abin ya ɗan yi yawon buɗe ido, kamar abin ya ɗan yi karanci yanzu, zuwa umara, zuwa yawon buɗe ido, ina ne ana yi.
Lalle jami'a Sosai kuwa.
Galibi nakan tafi da kulliyatul lugha. Wannan lokacin sai ka ga malaman lugha suna sha'awa ta, suna cewa me yasa baka zauna kulliyatul lugha ka tafi kulliyatul shari'a? Ina mustawa sani na yi tahwili kuma kulliyatul lugha.
To fa.
Daga kulliyatul lugha sai zuciyata bata nutsu ba, sai na ƙara dawowa shari'a. Ina mustawar rabi', nan ma suka ƙara kwaɗaitar da ni kan cewa ka zo lugha, za mu baka majistiyar, za ka samu kaza kaza. Sai na koma kulliyatul lugha.
Duk ana a marhalar jami'iyya.
Duk a marhalar jami'iyya. Da na je, wanda zai rusa GP na, ya bani sabon GP, ya bani sabon jadwal, timetable.
Jadwal,
Kasan duk wanda kai a wancan kulliyan za a rushe, wanda kai a wannan ma za a rushe.
Haka ne.
Waɗannan kulliya biyun za a barka da kamar general studies wanda kai. Ya duba result ɗina, bawan Allah nan, Allah ya saka mishi da alkhairi, har yau har gobe ina mishi addu'a a zahrul ghaib, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya ce ina jin kunya in rusa, ina jin nauyi in rusa wannan juhudi. Da ya ga result ɗina, ina jin nauyi in rusa wannan juhudi. Me yasa zaka dawo kulle kai wannan juhudi irin wannan?
Kulliyatu shari'a.
A shari'a. Ya ce in ka tafi da wannan jifin za a ɗauke ka a magister. Ka je kai nazari kafin ka dawo.
Ka dawo.
Wallahi bawan Allah nan, na je na yi nazari, na yi tunani gaba ɗaya, sai na ji na gamsu da maganar shi. Sai na ce zan koma kwalejin shari'a. Ai da ƙyar luga suka bar ni.
Su suna son ka.
Kwarai kuwa, da ƙyar, da ƙyar, da ƙyar, da ƙyar suka bar ni na koma kulle. Ka duba fa, na dawo na koma, na dawo na koma. Allah ya kaddara dai a shari'a zan yi karatu.
Shari'a ne eh.
To don haka wannan abu yana daga cikin manyan abin da suke yi tasiri gaskiya.
Masha Allah.
Eh, don haka na kuma kulliyatu shari'a na. Don haka ina faɗakar da yan uwa kar da su yi irin abin da na yi. In ka zaɓi ragba, to ka tsaya a kanta.
Ka tsaya a
In ma canji ya zo, to ka tsaya ka yi nazari sosai kafin ka canja. In ka canja, to kar ka ƙara kuma wani tunani.
Wani canji, gaskiya ne. Fa idza azamta.
Kawai fa tawakkal ala Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To wannan malam, wannan ɓangaren kenan. A jami'a, marhalar kulliya da kuma ɓangaren masters da PhD baki ɗaya. Lalle an haɗu da malamai waɗanda suka yi tasiri ga malam.
Sosai kuwa.
Ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren ɗabi'u da kuma salo na da'awa da sauransu. Kuma malam ya iya ambata mana wasu daga cikinsu kuma A cikin takaicen takaicewa, Nau'in tasirantuwa da aka yi da.
Wannan haka. Ƙwarai kuwa. Daga cikin malamai da zan ambata akan abin da ya shafi kwaɗaitar da ilimi da in ji cewa ina so in zama irinsu, saboda yadda na ga suna bani ilimi yadda nake so, suna kashe min ƙishirwa na buƙata na. Daga cikinsu akwai Sheikh Abdullah Sahib, Al-Ustaz Dr. Abdullah Ibn Ibrahim Az-Zahid. Ƙwarai kuwa. Ɗaya daga cikin malaman da suka koyar da mu a mustawal awwal. Muna shigowa jami'a, kaga yana ta bayanai a Bidayatul Mujtahid ɗin nan, ya shiga nan, ya fita nan, ya wannan. Kawai in tsaya ina kallon shi.
Allah.
Sai in ji yana ƙosar min da ƙishirwa ta da nake ji na ilimi. Ina abin da nake buƙata yake faɗa.
Gaskiya ne.
Ya kawo mazahib, ya kawo wannan, ya kawo jihatun nazar, ya kawo adilla, ya kawo wato abubuwa irin waɗannan.
Masha Allah.
Lalle ya yi tasiri sosai a kaina ga kan abin da ya shafi in tsaya in nemi ilimi sosai.
Masha Allah.
Wannan. Wato malaman da suka yi tasiri akan in dage a fannoni da yawa na ilimi ko kuma suka buɗa min fannonin suna da yawa. A kowane fanni akwai su. Yanzu akan abin da ya shafi fiqhu, kaga wannan Sheikh Abdullahi daga ciki. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Majid Maliki. Yana daga ɗaya daga cikin waɗanda suka koyar da mu sosai, kuma Allah ya sa mishi ƙaunata.
Allah akbar.
Domin a wannan lokacin muna kulliya, yana kyautata min zato har cewa yake, ko kuma sai na ambata ba.
A mala ambata ai.
Ba komai da Allah.
Tarihi ne, Tarihi.
Wato Majidul Maliki, wato Allah ya zuba mishi sona sosai.
Masha Allah.
Daga cikin abin da yake ambata, ana fuqaha'u min fuqaha'i Najeriya.
Insha ai malam.
Ina kulliya yake faɗa min wannan magana.
Eh, wallahi,
Shi yasa yana ɗaya daga cikin lajina na ikhtibarin doktora. Lokacin da muka yi doktora, ɗaya daga cikin waɗanda suka A'a, na tahriri.
Na shafawi kenan ko? Tahriri, okay, na'am.
Na tahriri. Ina ɗaya daga cikin wannan lajina. Kuma ya san ni sosai. Shi yasa yana daga cikin tambayoyin shi, su ne tambayoyi na ƙarshe da na amsa. Nan da nan na amsa su cikin ƙanƙanin lokaci.
Gaskiya.
Kawai ru'usul aqlam na bayar, kuma ya karɓe su.
Allah akbar.
Eh, sosai kuwa.
Masha
To gaskiya wannan bawan Allah na ya min tasiri gurin so da ya nuna min da kuma maganganu da yake faɗa akan mustaqbal.
Jazakallahu khairan. Na tashji'i.
To na tashji'i ya min tasiri, ya sa na ƙara dagewa, tunda har ana maganar Najeriya kuma a ce kai ma ka ɗaya daga cikin malamai.
Lalle
To sai na ji ashe ina ga hakan zai iya yiwuwa fa.
Haka ne sosai.
Duk da cewa ina nisantar da abin, amma dai waɗannan maganganun sun yi tasiri gurin in ƙara dagewa sosai.
Allah ya ƙara
Sai kuma irin su Daifullahi Al'amri, ɓangaren wato usulul fiqh, yana daga cikin wanda suka buɗa mana ɓangaren na mutum irin shi ya buɗe, saboda yana karanta da irin su umum, khusus, dalalatul alfaz dai, amr, nahyi da sauran abin da ya shafi dalalatul alfaz. To ina ɗaya daga cikin malamai kuma masu tsanani gurin maki, yana karantarwa sosai, baya son ɗalibi yayi kuskure. Shi yasa da wuya ake samun mumtaz a gurin shi.
A wajensa.
Kuma in ka ce da ka sani, in ka ci zai baka, in ka ga bai baka ba, baka ci ba ne.
Baka cin ba ne.
Shi yasa ɗalibai tsoron zuwa gurin shi suke yi.
Allah akbar.
Wanda duka a matakin a matakin kulliya.
Digiri Na farko.
Eh, daga cikin waɗanda na yi tasirantu da shi, waɗanda suka karantar da mu a matakin kulliya, akwai babban malamin Suleiman ibn Salimullahi Ruhaili.
Na'am. Masha Allah.
A matakin kulliya karantar da mu a can mustawiyat na ƙarshe. Wato mutum ne mai son ɗalibai da son ba wa ɗalibai ilimi.
Fawaid sosai.
Kuma ba rowan maki, tambaya sai muku mai sauƙi, kuma ya ba ku ilimi mai yawa.
Fahimtar kawai ake so.
Kawai shi so yake ku yi ilimin. Wannan abin da ta shahada ba wani abu ba ne.
Sosai.
To gaskiya wannan salon har cewa nake ni salon shi nake so in bi wurin karantarwa ta. Ka tsaya ka ba wa ɗalibai ilimi sosai, kuma in ka zo jarrabawa ka sauwaƙe musu.
Masha Allah.
Saboda ba manufan ka wahalar da su ba ne, ba manufan su fahimci karatun. Su fahimci karatun.
Lalle.
Eh.
Wannan salo ne mai kyau gaskiya.
Kwarai kuwa, daga cikin waɗanda suka wannan ɗina akwai Ayman Alhibshi, Ustaz Dr. Ayman Alhibshi, daga cikin malaman da suka karantar da mu qawaidul fiqhiyya. Yana son ilimi sosai, yana son ɗalibai, kuma gashi na takawa gwargwadon iko, ga tawazu. Dan har yanzu ina ganin shi a harami yana zuwa gurin wasu malamai yana tasmi'i, tasmi'in Qur'ani.
Tasmi'il
Ƙwarai ko malam.
An wuce, an zama professor, an wuce.
Yana zuwa na tasmi'in Qur'ani.
Allahu akbar.
Haka nan ɗaya daga Eh, ƙwarai kuwa.
Abu ne da za a koya.
Wannan yana nuna cewa akan abin da ya shafi ilimi, musamman karatun Qur'ani da sauran ilimi ma umuman, wato ba a girma.
Ba a dina shi.
Ba a girma a ce ya kai matsayin da yanzu ba zan yi karatu gurin wani ba.
Haka ne.
Wannan tawazu irin wannan. To daga cikin waɗanda suka karantar da mu akwai Sheikh Abdul Muhsin Abbad.
Eh, Allah masha Allah.
Yana ga cikin malaman da suka karantar da a kulliyar shari'a, ya karantar da mu.
Masha Allah. Hani Allah.
Ya karantar da mu kuma wato mun ƙaru da shi sosai. Ga shi shi ma salon shi irin salon Dr. Suleiman Ruhaili. Daman ba shi yake maki ba, a baku ilimi sosai, a baku ilimi sosai. Ba shi yake maki ba, don haka tambayoyin kuma zai hadisi yake karantar da mu, sai ya baku tambayoyi wadihai wanda ba zai rikitar da mutum ba.
Gaskiya ne, Allah. Shi ne ilimi malam.
Shi ne wannan. To ɗaya daga cikin, wato malaman suna da yawa.
Suna da yawa dai saboda lokaci.
aka ce Ambata. To wannan ɓangaren kulliya kenan.
Eh, masha Allah.
Ɓangaren kulliya kenan. Ɓangaren abin da ya shafi kuma magister, wato akwai malaman da su ma suka karantar da mu wanda muka yi tasirantu da su sosai. Haka nan doktora. To na doktoran su zan faɗa maka, saboda a gaskiya lokacin muna doktora na yi mamaki. Wato malamai a nan jami'a, idan ka kai marhalan doktora, da ka kai sai su ɗauke ka aboki.
Allah.
Wallahi malam, a aji a ba mu karatu, in aka ɗan samu hutu za a ɗan yi raha, za mu yi hira da su yadda kake yi da abokananka. Gashi sun haife ka.
Ilimin kuma dama
amma tun da ka zo marhalan doktora, sun ɗauke ka zamil, kuma baka san wani abu ba.
Allah.
Ɗaya daga cikin waɗanda muka yi karatu tare da su a doktora tintini shine ra'isu qismul fiqh.
Abokin karatu.
Abokin karatunmu. Da haka duk malaman suna ƙarƙashin shi.
Lalle.
To su sun san me suke wannan. Don haka kada ka kamar kada mutum ya ga shi yana can marhala, to don wani ya taso ya ce zai raina shi ko kuma zai mishi wata makarkashiya kada ya ci gaba.
Ma'ana shi ma ka kaddara ɗalibinka, ka nuna masa girmansa da cewa ya je wani matsayi, shi ma wani abu ne wanda zai ƙara masa tashji'i haka ya shajja'u da shi
Ka saki ka kaddara ɗalibinka, Kwarai kuwa, waɗanda sosai kuwa malam. Sosai. Waɗanda suka nuna mana wannan khuluq ɗin, Allah ya ji kanshi, Ustazu Dr. Faihan Al-Mutsairi. Allah ya ji kanshi, shine shugaban lajina da suka yi a tafsirin Muyassar.
Rahmatullahi Na'am, masha Allah.
Tafsirin Mujamma, shine shugaban lajina.
Masha Allah,
Makaho ne, tun yake mana bai san komai ba, bai san suran komai ba, tun yana shekara 3 aka ce ya makance.
Allah.
Zamil ne na Dr. Ayyub. Dr. Ayyub shi wannan suna daga cikin wanda suka karantar da mu a jami'a.
Allah.
Dr. Ayyub shi ma wannan ina daga cikin wanda suka karantar da mu.
Muhammad Ayyub kenan.
Muhammad Ayyub, Eh, shi shi wannan zamilin shi ne yake bar tare suke karatu, tare suke muraja'a.
Qur'ani. Masha Allah.
Shi makaho da haka dole na buƙatar abokin muraja'a.
Yana buƙata lalle sosai.
Yawwa, yace tare suke karatu.
Masha
Ɗaya daga cikin wannan mun tasirantu da shi sosai. Shi ma na khuluq da wannan da kuma Ustaz Dr. Abdullah ibn Mu'tiq As-Sihli. Shi ma simple man, yana daga cikin waɗanda har abin da ya shafi aure sai ake tattaunawa akai a aji idan an samu dama.
A wajensa,
Akwai Dr.
lalle.
Muhammad Hasaballah, malam, suna da yawa, ɗan Sudan ne.
Allah
Yana daga cikin waɗanda suke tasiri sosai a rayuwarmu.
Masha Allah.
Jazahumullahu khairan.
To malam, za mu dawo ɓangaren ƴan uwa abokan karatu, ɗalibai. Su ma dole zai zama akwai wa'anda aka yi karatun tare, sannan kuma ƙila aka fa'idanta ɓangaren akhlaq ko kuma suka taimaka wajen ƙara ƙarfin karatun da sauransu. A iya faɗa mana ko da namuzajain ne haka saboda lokaci.
Waɗanda muka dage muka yi karatu tare da su, wanda zan fara ambata maka shine Ismail Abdulsalam. Lokacin da tare da shi muna kulliyatu shari'a, kowa yana karatun shi, amma lokacin da muka zo shekara ta huɗu, lokacin da za a yi majistiyar doktora, sai ya zamanto koyaushe tare da shi muke muraja'a.
Masha Allah.
Koyaushe tare muke muraja'a. Gashi ɓangare ɗaya za mu nema, amma ba kowa fata yake kowa ya samu, baya jin cewa bari in yi wani abu da wane ba zai yi.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Kuma Allah ya kaddara duka biyu aka karɓo mu a majistiyar.
Allah akbar.
Da aka zo doktora ma nafsu shi. Eh, kuma wannan karatun da muka yi shine ɗan ba na wani muraja'a da muke yi a jami'a. Tun daga wannan karatun da muka yi muka ga fa'idan shi, sai muka kira dukkan 'yan dufu'ar mu. A gidana aka yi taron.
Muka ce ku zo mu yi karatu na muraja'a tare. A wannan zaman 'yan dufa mu gaba ɗaya, na ce maka 'yan arewa, dukkan na kira su, muka zo gidana muka tattauna, aka yi shawara. Daga cikin manyan wanda ban ambata maka ba, muka zo jami'a, akwai makwabci na Muhammad Khidir. Yana nan limamin Abuja, limami ne a Abuja.
Allah sarki, eh.
Eh, mun zauna gida ɗaya tare da shi. Iyalanmu ma rana ɗaya suka shigo mamlaka.
Eh, masha Allah.
Kuma mun zauna tare da shi. Haka nan da muka zauna tare da shi Bakura Muhammad Yusuf. Eh, to wannan dai ban ambace shi ba, shi yasa yanzu da abin ya zo.
Ai Dama dole wasu za a Sai dai baki ɗaya mun haɗa su, mun musu fatan alkhairi a inda suke da addu'an alkhairi.
A dole za a manta. Shi ne kawai. Yawwa, shine. Kan me muke magana?
Eh, muna magana akan muzakara da aka fara a
Yawwa, to wannan muzakaran a lokacin aka yi ittifaki akan cewa a yi tafsiri da fiqihu da nahawu da usulul fiqh. To wallahi gwargwadon iko tafsiri sai da muka kai minal jinnati wan nas tun daga alhamdulillah.
Allahu akbar.
Shi kuma fiqh sai da muka kai har risala.
Masha Allah. Daga farko aka fara?
Daga farko, daga Ahlari muka fara, daga Akhdari muka fara. Shi kuma nahawu sai da muka yi alfiya baiti kamar 750, abin da rage mana kamar rubu'i, 250. Eh, a nan muka tsaya. Ina tuna a nan muka tsaya, ba mu karasa ba. Abin da ya shafi shi kuma usulul fiqh ma sai da muka sauke wasu littattafai. Haka nan hadisi, daga baya muka ware hadisi, shi ma dai muka ta karatu. Gaskiya wannan zumala ne da muka yi karatun nan sosai. Shi wannan din yana daga cikin Abdulsalam, yawwa, da irin su Yaqubu Isa, da irin Abdulaziz Tahir, da kuma Kamilu Balarabe dan kama shi ma ban ambaci shi ba cikin yan dufa mu. Malam Kamilu Balarabe, eh, shi ma yana daga cikin yan dufa mu da muka wannan tare da su duk muka yi ta waɗannan karatuttuka. Kaga kuma alhamdulillah imtidad ne, ba a bar karatun nan ba har yanzu, ko ittihadi kun karɓe shi gaba ɗaya ma, gashi nan ana yi. Haka nan ba zan manta da su Dr. Hamza Sakwaya da kuma Dr. Abdulmajid, waɗanda muka
Suna gaban ku ne lokacin ko suna?
A'a, wannan abin da ya shafi waɗanda suka yi tasiri gurin karatu nake magana.
Wajen karatu, eh, na.
Shi Dr. Hamza Sakwaya ya gabace mu da shekara 2.
Shekara
Shi kuma Dr. Abdulmajid na bayan mu da shekara 1, ma'ana su ne dufa'an bayan mu.
Eh, na'am.
Eh, amma mun yi wasu karatuttuka tare sosai.
Tare da su, eh, na'am.
Eh, wanda mun yi karatun muktasar mai yawa tare da su, kamar yadda muka yi karatun Muwatta tare da kai ma kana daga ciki, da shi Dr. Hamza da wasu daga ciki. To gaskiya muna gaskiya karatu tare da ƴan uwa yana daga cikin karatu da shi kanshi Dr. Al-Ustaz Dr. Suleiman bin Salim Allah Ruhaili yake faɗa, karatu ne bai ga abu mai albarka ba kamar abu guda biyu a ilimi. Yake cewa karantar da karatu da kuma muzakara da
Muzakaratul aqran.
Tare da ƴan uwa.
Sosai.
Wannan yana daga cikin masu muhimmanci sosai.
Allah ya saka da alkhairi. Lalle wannan ba ma sai na ciro fawaid din ba, na san ƴan uwa kamar yadda muka ba da shawara an rubuta su, musamman kuma ɓangaren mu, ɓangaren ittihadi. Lalle muna ƙara shajja'awa wa'annan karatu din, lalle a riƙe su, wanda ittihadi yake jagoranta da ma wa'anda ƴan uwa suke yi a ɗaiɗaiku, kamar yadda malam ya faɗa mana wani daga cikin fawaid ɗin wannan ɓangare ɗin. To malam, saboda lokaci za mu kai ga gangare nukuta guda biyu da suka rage, shine wani wasici za ka yi wa ‘yan uwanka ɗalibai waɗanda za ka bari a wannan jami'a bayan wannan rihla da aka yi na karatu a cikinta wanda ya kai shekara 16 da wani abu.
Na'am.
Wani wasici za ka ba wa ‘yan uwa kuma ala mukhtalafi mustawayatihim ad-dirasiyya?
To, a gaskiya abu na farko, shawaran da magabatanmu suka bamu lokacin da muka zo jami'a shine dai ni ma zan faɗa. Lokacin da muka zo jami'a mun samu su Dr. Abubakar Muhammad Sani ko Abubakar Sani Birnin Kudu. Irin su Dr. Muslim, su Dr. Muhammad Alhaji Abubakar, su Dr. Nura, Dr. Muslim, Dr. Ibrahim Rijiyar da sauransu dai. To gaskiya musamman su musamman dai na farkon da na ambata, lallai sun kwaɗaitar da mu sosai akan dagewa da abin da ya kawo mu. Shine karatun da ya kawo ka. Waɗanda suke kulliya su yi tarkizi akan karatun aji, su yi tarkizi, su mayar da hankali akan karatun syllabus na jami'a. Idan mutum ya ga ƙarfin shi zai iya yin wannan, ya yi itiƙani kuma ya yi na waje, to lallai ina ba da shawara ya yi ƙoƙari. Akwai malamai da yawa a harami, Ya yi ƙoƙarin lizimtansu. Ya yi ƙoƙarin lizimtansu ƙwarai da gaske, saboda yana daga cikin abubuwa da zai ɗauka masu fa'ida mai yawa. Daga ciki akwai irin su halkan Sheikh malaminmu Sheikh Abdulrazzaq Albadr, wanda yanzu yana karatu bayan asuba da bayan magariba.
Magariba, na'am.
Lallai ɗalibi zai iya yi ƙoƙari yana halarta. Ga kuma Dr. Suleiman, malamin mu Ibn Suleiman Ruhaili, shi ma yana da halka a nan cikin harami. Duk waɗannan suna daga cikin halkat ɗin Sheikh Muhammad Mukhtar Shinkiti, yawwa.
Muhammad Mukhtar Shanqiti
To duka lalle ɗalibai wanda zai iya yi ƙoƙarin haɗawa, yi ƙoƙarin haɗawa. Wannan shine shawara da nake bawa ɗan uwana. Amma babban abu dai, abu na farko, ya yi itikanin manhaj. Kuma kada mutum ya ce ba zai dinga zuwa harami ba, ya ce ai yana da iktibar ko kuma zai yi muraja'a a jami'a. A'a, ka ribaci zaman ka a Madina, karatu da kuma samun falla na ibada a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lalle ina kwaɗaitar da 'yan uwana kan wannan. Sannan ina kwaɗaitar da su 'yan kulliya, kada mutum ya sake ya ga wai shekaru 4 ɗin nan da aka bashi dama wai masu yawa ne. Ba su da yawa. Gashi nan mun yi shekaru 10, amma ji muke ba kaman ba su da yawa, kaman ba su da yawa. Duk da yawan sai mu ga kaman sun mana kaɗan. To balle shekara 4, nan da nan zai wuce. In ba mutum ya yi tsari mai kyau ba, sai ya zo ya ji shi kamar yadda ya zo haka ya koma. Don haka mutum ya tsaya ya yi itikanin wasu funun na ilimi. Ina ba su shawara akan haka. Su kuma waɗanda suke magister da doctora, zan haɗa su, saboda waɗanda suke dirasatul uliya ne, su mayar da hankali sosai akan maudu'i. Kada mutum ya yarda ya wuce mustawa 4 bai samu maudu'i ba. Kada ya yi wani abu in ba shagaltuwa da neman maudu'i ba. In kuma ya samu, ina ba shi shawara kan cewa ya ware awa 4 zuwa 5 Kullum awa 4 zuwa 5 ya dinga yin binciken abin da ya shafi risalar shi.
Kullum.
Ya kaddara kamar yana lokutan aji, ya ware wasu lokuta da zai iya. Shi ya san lokacin shi, da daddare ne, da yamma ne, da safe ne. Ni lokacin da nake magister, ƙarfe 8 nake zama zuwa azahar, 12 da ɗan wani abu. Na lizimta wa kaina wannan, cikin sauƙi na gama risalata. Kuma wannan nima ji ne daga gurin wasu kan cewa ka ware wa kanka lokaci da zaka lizimta. To in dai ka lizimta, wallahi zaka yi injazi, zaka ga abin mamaki. Da na zo doktora, da ƙyar nake yin awa 3 da safe, saboda jiki ya saba da gari, bacci da sauransu.
Gaskiya ne.
Awa 3 nan da ƙyar nake yi, kuma ba lalle ne ba sai da safe, wani lokacin da rana, wani lokacin da yamma, amma dai zan yi awa 3 nan ina bincike. To a hakan kuma ka
Kuma wani shawara, malam, kuma zaka ba da ga su yan dirasatul uliya, ma'ana yadda su taimaka wa 'yan uwansu da suke ƙasa, wanda suke kulliya da ma'ahad da sauransu? Musamman malam, zan ɓangaren nan ka ba shi kulawa yadda ya kamata, ɓangaren karantar da na ƙasa da kai, wanda mu ma mun yi karatu, malam, a wajenka, karatun risala da sauransu da Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Wani shawara za ka ba su?
Gaskiya wato umuman, sawa'un mutum yana kulliya ne ko yana dirasatul uliya ne, magister da doctora, in dai ya san ya itikanin wani fanni, to yayi ƙoƙarin karantar da shi gwargwadon yadda zai iya. Yayi ƙoƙarin karantar da shi yadda zai iya. Su kuma ɗalibai da suke kulliya, musamman wanda suke kulliya, su yi ƙoƙarin ribata daga magabatansu. Kada ka jira sai an zo an maka magana. Ka yi ƙoƙari kai ɗalibi, ka yi ƙoƙarin wanda ka ga ya ƙware ko kuma ka ji labari ya ƙware, yi ƙoƙari ka je ka koya gurin shi.
Kuma musamman ma ga yanzu ƙungiyar mu ta ɗalibai tana ƙoƙarin shirya irin waɗannan karatu.
Yawwa, tana Ai kuna ƙoƙari, malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan asr ne zahabi daga cikin usulul zahabiyya na ittihadi.
Malam, ai a wajen ku muka ɗauka sosai.
Ƙwarai kuwa, Allah ya saka Allah ya saka muku da alkhairi. Lalle kuna bada gudunmawa mai girma. Don haka lalle ɗalibai su mayar da hankali. Daga cikin abubuwa gaskiya da nake ganin magabata waɗanda suke da uliya ya kamata su mayar da hankali, su ja hankalin ittihadi kan cewa ya sa musu karatu da za su dinga yi da ɗalibai. Idan ka san gwargwadon iko, akwai waɗanda suke intilaki Muntalkin za su shiga su fara.
Kai tsaye.
Wani kuma yana son karantarwa amma ya rasa mata inda zai fara.
Zai fara, lalle.
Duk haka yana faruwa. To ittihadi in yayi kira ya bada wannan janibin, sai kaga wani yayi intilaki, shikenan ya wannan.
Ai malam, mun ma yi kiran tun daga yanzu Da sunan ittihadi, duk wanda yake so Haɗa masa majalisi ko ware masa ɗalibai, Allah ya muna.
Yawwa. Wannan zai taimaka sosai, saboda alhamdulillah, gwargwadon iko, ittihadi na haɗin kai ɗin nan yana ba ƙaramin taimakawa yake ba gurin ƙarfafa ɗalibai kan ilimi da sauran abubuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To malam, a gurguje, saura shawari da kuma nasiha da wasici da za a yi wa 'yan uwan ɗaliban ilimi wanda suke gida, wanda za a je a haɗu tare da su, daga cikin masu neman jami'a a cikinsu, da kuma ma dai ɗalibai wanda suke ƙoƙarin karantarwa da da'awa, da kuma wanda suke kan neman ilimi ɗin. Wasu shawarwari za ka ba su a taƙaice?
Shawara ta ga masu neman jami'a, su nemi jami'a, amma kada su sake su tsaya karatu sai sun samu jami'a. Na daɗe ina faɗan wannan sama da shekara 10. Ina faɗa wa duk wanda zai nemi jami'a, kada ka yadda ka tsaya neman jami'a ka bar wani karatu. Kaga duk wannan neman jami'an da na yi, sai da na fara University of Maiduguri, shekara ta biyu a University of Maiduguri kafin kabul ɗina ya zo. Ƙwarai kuwa. Kawai ban yadda in tsaya ba, don haka ina kwaɗaitar da ɗalibai kada su tsaya. Kai duk sawa'un karatu ne na nizamiya ko karatu ne na zaure, ka yi je kai ta ne kai ta ci gaba da yi. Kada ka ce kana jira sai ka samu jami'a za ka yi karatu. Shine. Sannan yana ba su shawara, duk wanda zai nemi jami'a ya yi ƙoƙarin cika dukkan sharaɗan ƙabuli a jami'a, sawa'un jami'an nan ce ko wasu jami'o'i na mamlaka ko na sauran duniya. Lallai ne su yi ƙoƙari masu son gurbin karatu, in aka ce maka ga sharaɗan jami'a, yi ƙoƙari ka cika su kafin ka nema. Wannan yana taimakawa sosai gurin samun ƙabul. Eh, wannan shine shawara ta ga masu neman jami'a. Nasiha ta kuma ga ni kaina, na fi buƙata ga sauran ɗaliban ilimi umuman, mu sani cewa ilimin nan fa yana da zurfi. Mutum ya sani cewa ilimin nan yana da zurfi, abu na farko. Kada mutum ya ji kanshi dan ya san wasu littattafai ya ji shi fa ya ƙoshi a ilimi, ya kai a dama da shi a kowane ɓangare. Ya dinga jin cewa shi yanzu ya kai wani matsayi na ilimi. A'a, duk yadda kake ganin ka sani, to har yanzu abin da ka sani ɗin kaɗan ne. To shine shawara ta ga dukkan ɗalibi, gare ni da sauran ɗalibai, kada su dinga jin cewa su sun kai wani mataki na ilimi wanda su komai shakundun ba sa tsoron komai akan ilimi. Ilimi ya fi ƙarfin haka. Abu na biyu, shawara ta ga kaina da sauran ɗan uwa, ilimi fa yana matuƙar buƙatan aiki da shi. Eh, kuma daga cikin manyan abin da yake tabbatar da ilimi kuma yake amfanar da ilimi, yake amfanar wanda ya yi ɗin, aiki da shi. Lallai ne mu yi ƙoƙarin aiki da abin da muka karanta muka sani. Sannan ilimi yana buƙatan ibada. Ina yin nasiha ga kaina da sauran ƴan uwana, waɗannan abin da nake faɗa na fi kowa buƙata. Lallai ne mu zamanto masu ibada, ibadar ma mu kula da, mu fi damuwa da ta ɓoye. Ibadar ɓoye lallai ne ɗalibin ilimi ya mayar da hankali a kanta. Ta bayyana kam dama in bai damu da ita ba, irin sallah a cikin jama'a da sauransu, wannan bai ma zama malamin ba, tunda dai yawwa, ko ba haka ba? Yawwa, don haka abin da ya shafi ibada da ake a zahiri, dama wannan bai kamata a ce ba a ganin shi a gurin ba. Ina magana ibadu na ɓoye. Hakanan azumi yana da cikin mabuɗin ibada. Mutum ya yi ƙoƙari a wata, in ba zai iya yin Alhamis da Litinin ba irina, ba na iya yi, to sai ya nemi ko da kwana 3 ne a wata. Kada ka yadda wata ta wuce kana ɗalibin ilimi ba ka yi azumi guda uku ba. Yana ɗaya daga cikin wannan da na tasirantu da shi gurin Sheikh Abdulrazzaq Albadr, yadda yake kwaɗaitar da mu akan yin azumi. A gurin shi na ɗauka har nake ɗabbakawa. Allah ya saka mishi da alkhairi. To gaskiya ina kwaɗaitar da ƴan uwa akan haka. Sannan ina yi wa ɗaliban ilimi umuman da malamai akan abin da ya shafi kula da sallar asuba. Daga cikin salloli kowanne a kula da ita, amma a bawa ta asuba ɗin nan matuƙar muhimmanci. Shi ma ɗaya daga cikin abubuwan da na tasirantu daga gurin Sheikh Abdulrazzaq ɗin. Eh, yana yawaita yi wa ɗaliban ilimi nasiha da kula da sallar asuba. Don yana yawaita ba da kissoshi ma akan waɗanda ba su kula da sallar asuba ba, ya yanayin yadda ilimin su ya zamanto bai wannan ba. Shi kuma Allah da ikonsa yana ɗaya daga cikin waɗanda suke sa karatu da asuba tun da jimawa. Don na taɓa jin ya ambata kusan shekara 30 baya, 30 baya Yakan sa karatu a nan masallacin Bin Baz na jami'a, yana karantar da ɗalibai.
Da asuba.
Eh, ya ce yana faɗa ne ba wai fahari ba, dan dai ya sanar da wani abu ne ya faru.
Kuma ya haɗa ɗalibai da ita asuba ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Tunda in aka ji karatun sa dole za a Sosai.
Za a so. To wannan gaskiya ina ƙara yi wa ‘yan uwana nasiha akan haka. Sai kuma abu na gaba, gaskiya ɗalibin ilimi ya zama mai tawazu'u. Ya zama mai tawazu, kada ya zama mai jiji da kai. Idan ya zama mai tawazu, za a fi amfana da shi. Kuma mutum ya zamanto mai ƙoƙarin isar da saƙon nan da yake ɗauke da shi. Ya yi ƙoƙari matuƙa gurin isar da abin da zai iya, gwargwadon abin da zai iya. Sannan kada mutum, yadda na ambace shi, kada mutum ya dinga jiji da kai, ya dinga jin shi ya kai wani mataki na ilimi. Duk yadda ya kai, ɗan abu kaɗan ya samu. Allah ya sa mu dace.
Kuma malam, misali irin wannan muzakara da kuka yi wanda kace kun sauke littattafai da yawa a fanni kaza, littattafai da yawa. Kana ga malam za ta iya ɗabbaƙuwa a saha ta mu ta Najeriya tsakanin ɗaliban ilimi?
Ai malam, wannan na san wasu daga cikin malamanmu da suke yi a Maiduguri. Ƙwarai kuwa. Suna zama kusan duk wata, wasu daga cikinsu akwai majalisi da suke da shi duk wata suna tattaunawa, yadda na samu bayani, ban taɓa halartar majalisin ba amma na ji labarin shi. To kuma insha Allahu ina fatan ina daga cikin waɗanda zan yi ƙoƙarin rayar da wannan abun.
Bi'iznillah.
Insha Allah idan muka sauka a saha nan da 'yan wasu kwanaki, akwai abokananmu, 'yan uwa da aka yi karatu tare, lalle za mu kira wannan ba ma a matakin gari ɗaya ba, a matakin arewa mafi ƙaranci ko a matakin Najeriya. Ya zamanto abokananmu da suke sassa daban-daban, muna da karatu da za mu dinga yi a jihan nan a yi, a jihan can a yi, a jihan can a yi.
Mu ma za mu bibiya kamar yadda Malam Muhammad Sani ya faɗa.
Insha Allah, insha Allah, Allah ya sa mu dace.
Da izinin Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To malam, a takaicen takaicewa kusan yanzu ne muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda ya muka tattauna kan rayuwar malam kafin ya zo jami'a, bayan ya zo jami'a, da kuma wasiki da aka ba wa ɗalibai wanda suke nan da kuma wanda suke gida. Malam, ban sani ba ko kana da kalma ta ƙarshe wanda da ita ce za mu rufe wannan shiri mai albarka insha Allah ta'ala.
To wannan bani da wani abu na musamman banda abubuwan da na ambata ɗin nan. Kawai dai abin da zan iya ƙarawa a kai, lallai ɗaliban ilimi su riƙe ƙiman ilimi. Su riƙe ƙiman ilimi, kada su zubar da shi. Kada mutum a same shi gurin da bai kamata a gan shi ba. Kuma kowa da matsayin shi. Akwai malaman da yana da kyau su zama suna tare da manyan shugabanninmu saboda taujihi gare su, za su iya musu tasiri. Akwai wanda bai kai yayi tasiri a cikin waɗannan shugabannin namu ba. To su irin wanda bai kai wannan matsayin ba, to ina ba da shawaran kada ya damu da cewa sai ya kutsa irin waɗannan guraren. Da sauran dai gurin da ganin shi a gurin bai kamata ba.
Haka nan wasu masail ɗin ma.
Yau wasu masail ɗin da bai kamata, Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai mutum ya san matsayin shi. Akwai tambayar da in aka yi wa ɗalibin ilimi ya san matsayin shi. Akwai abubuwan da marje, wato makoma ce ga al'umma. Amma mutum ya ce zai bugi ƙirji ya ce zai faɗa a kai. Lalle ne mutum ya kula a irin waɗannan abubuwan.
Haka nan matsaloli na saki da gado da wane ne sai
Yawwa, kaga yawwa, za su ce ka je kotu, su je ku je kotu.
wanda malaman mu a nan
Yawwa, ko kuma dai ba a ba da shi alal hawa mubasharatan ko kuma a am haka, sai dai a majalisi khas a ce ga yadda abubuwan suke. To gaskiya irin waɗannan abubuwan ina ba da shawara a mutane wato ɗaliban ilimi su kula da shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Malam, Allah ya saka da alkhairi ya kuma sanya a mizani karatu da aka yi a wannan jami'a mai albarka da kuma wannan gari mai albarka. Allah ya sanya mishi albarka, ya amfanar da al'umma da ilimi da kuke da shi da kuma kyawawan halaye da asalib na da'awa da aka koya. Kusan a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zama ɗin, sai kuma zuwa nan gaban Allah ya za mu tattauna da wani gwani ɗin wanda zai zo a nan gaban Allah ya yarda. Mutanen Borno State da kuma ma sauran arewacin Najeriya da Najeriya ma baki ɗaya na muku murnan saukan malam, wanda nan da 'yan kwanaki kaɗan Allah ya yarda zai sauko.
Allah ya taimake shi wajen isar da ilimi da ya ɗauke da shi, yake ɗauke da shi, kuma ɗaliban ilimi wanda suke kusa da garin shi da kuma sauran ma garuruwa, lalle muna yin wasici kuma muna ba da shawara lalle kar a bar malam ya huta. Da ya zo a zo a gewaye shi a iba abin da aka iba. Ni Jibril Ahmad Hadejia wanda na jagoranci wannan shiri, a madadina da kuma madadin wanda ya ɗauka mana shirin kuma ya ba da umarni, Malam Ibrahim Shu'aibu Adam da Kaduna State. Muna godiya wa malam ƙarƙashin ittihadi na ɗalibai masu karatu a wannan jami'a. Allah ya saka da alkhairi wannan dama da aka ba mu da kuma lokaci da aka ba mu da wannan fawa'id da aka ba mu. Allah ya sa a mizani, malam. Muna ƙara godiya sosai.
Amin, amin. Ni ma ina godiya ga ittihadi.
Allah kuma ya kai ku lafiya insha Allah.
Allah ya saka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara amfanar da al'umma da kuke yi.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.